Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu-yanzu sojojin Nijar sun kama 'yan ta'adda da yawa da makamai bayan sun tsallako daga ƙasar ta Libya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoto daga ƙasar Nijar, inda za ku ji bayani daga bakin Abba El Bashir, inda yanzu muke ɗauke da rahoton bayanin nasa. Yanda sojojin Nijar ɗin suke matuƙar ƙoƙari wajen kama 'yan bindiga, inda a ɗazu ne Dr. Abba El Bashir ya bayyana kamun da sojojin Nijar ɗin suka yi wa 'yan bindigar. Inda sai dai mu ce alhamdulillah ƙasar Nijar, domin kuwa sojojin Nijar ɗin na matuƙar ƙoƙari wajen kama 'yan bindigar da suke shigowa ƙasar tasu domin tada masu da hankali. Ko shakka babu, sojojin Nijar ɗin sun kama masu laifin ne a bakin bodar Nijar ɗin, kuma 'yan ƙasar Libya ne. A jihar Agadez, inda bayan kamun da sojojin suka yi wa 'yan bindigar nan, tuni gwamnan jihar Agadez ɗin ya ziyarci wajen domin ganewa idonsa da kuma yadda aka kama su ɗin. Ko shakka babu, wannan abin farin ciki ne kuma abin murna da ya kamata 'yan Nijar ɗin su yi, domin kuwa an kama waɗannan 'yan ta'addan ne da manya-manyan makamai. Inda yanzu za ku ji bayanin Dr. Abba El Bashir, mai fashin baƙin nan kan abubuwan da suka shafi duniya da ma abin da ke cikin duniyar. Ya yi magana a kan wannan nasarar da sojojin suka samu, ga kuma jawabin nasa, ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, yanzu muke samun wannan rahoto na wasu 'yan ta'adda wanda aka kama su sun tsallako daga Libya, za su shigo Agadas, jamhuriyar Nijar, domin kaddamar da ko ci gaba da kaddamar da ta'addancin da suka saba. Muna yi wa Allah godiya, muna yi wa Allah godiya da ya taimake mu, ya taimaka wa waɗannan sojoji suke iyayensu ganin cewa sun yi nasarar wato daƙile waɗannan 'yan ta'adda da suke samun goyon baya daga ƙasashen Turai. Kuma waɗannan bindigogi da wannan alburusai da waɗannan mugayen makamai ba wani abu za a yi ba illa kashe al'ummar Annabi, da kuma target ko kuma shiri da waɗannan Turawa ke da shi na ƙoƙarin ganin mamaye Afirka. Lallai ba hayaniyar ko in ce ba barazanar Najeriya ce kaɗai ba, barazana ce ta Afirka kamar yadda mun sha faɗa. Kuma kowace ƙasa ana nan ana ta shigo da irin waɗannan makamai, ana ta shigo da su, ana ajiye su domin a tabbatar da cewa an yi wani abu mummuna wanda zai kasance an tar. Faransa ta ba da sanarwar cewa dukkanin mutanenta su fice daga ƙasar Mali, wanda wannan yana nuna mummunan shiri da za su yi domin su tabbatar da cewa sun watsa wannan ƙasa, sun haifar da duk abin da suke son su haifar mummuna, wanda kuma shiri ne shi ma dai kowannen mu ya san yadda ake ta ƙoƙarin ganin an halakar da wannan yanki namu na Afirka. Su ma ƙasashe irin su Nijar, Burkina Faso, Chadi, Kamaru, Ghana da sauran ƙasashen Afirka, dama already ita wato Sudan ga halin take ciki, duka abubuwa ne da suke da wato amfani mu gane mu san halin da ake ciki. Libya ta zama cibiya ta ta'addanci, kuma ta nan ne ake ta watso dukkanin 'yan ta'adda, nan ne ake shigo da dukkanin waɗanda ake son a shigo da su, saboda da yawa daga cikin masu jagorantar ƙasar yaran Isra'ila ne, yaran Larabawan Saudiya ne, yara ne na mutanen Dubai, wanda daga nan ake ɗibar manyan makamai a jirage na ruwa da kuma jirage na sama, ana shigo da su cikin Sahara, a nan ake watsa su har zuwa ƙasashen da ya kamata su shiga. Kuma hanyoyi ne manya wayanda suke shigo da makaman su kuma ƙara motsa 'yan ta'addan. Dama mun ga sanarwar ISWAP ta bayyana cewa lallai suna shiri na yadda za su tabbatar da cewa sun motsa kuma sun karaɗe Afirka. A nan a ƙasashe 'yan ta'adda da suke manyan gurare a waje irin Somalia, waɗanda suke Syria, waɗanda suke manyan ƙasashe na Larabawa, da ana ta ba su umarni su shigo, su tsallako Afirka, su shigo a irin su Algeria, irin su Libya, daga nan duk ana ta watso su, su shigo Don su tabbatar da cewa ne hadarin da muke ciki, kuma mu ci gaba da sanya sojoji na Nijar da sojoji wato na ƙasashe mu cikin addu'a. Allah ya taimake su, ya ƙara riko da hannayensu, ya ba su ikon wato daƙile wannan nasara da suke samu. Wannan bindigogi ba lallai ne a Najeriya za a yi amfani da su ba, yana iya yiwuwa a Najeriya za a yi amfani da su, yana iya yiwuwa a Chad za a yi amfani da su, yana iya yiwuwa a Benin, a Burkina Faso, a ko'ina ma ba inda ba su je ba, kuma jinayen al'umma za su tara. Amma dai alhamdulillah, muna ci gaba da yawa Allah godiya da ya ba mu ikon ganin irin wannan lokaci da ake ta fito da wayannan 'yan ta'adda a sanan wayanda aka juya masu ƙwaƙwalwa, aka ba su ƙwaya, aka ba su ƙwaya ta zahiri da kuma ƙwaya ta baɗini, wanda duk suke juya tunani hankalin ya zama irin wannan yanayi. An hana mu arzikin da Allah ya ba mu, an ba mu da yunwa wacce ta sa kowace hali mutum ya samu kansa, in ba wanda Allah ya riko da imaninsa ba, sai ya kasance ya zaɓi ya aiki yan ta'addanci da wasu abubuwa da za su zama sun ƙara ta'azzara zubar da jinin ɗan ta'addanci da wasu abubuwa da za su zama sun ƙara ta'azzara zubar da jinin ɗan.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi daga ƙasar ta Nijar ɗin, inda kuka ji fashin baƙin Dr. Abba El Bashir game da kamun da sojojin Nijar ɗin suka yi wa 'yan ta'addan Libyan. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.